Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Mahabir wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce shugaban gidan yari na faɗa wa su Hajiya Umaima cewa wata dattijuwa ce ta kawo yaron tare da wata takarda a jikinsa. Inda ya buɗe takardar ya karanta musu, nan suka ji cewar ai jaririn yana da iyayensa, wanda rigima ce ta sa dattijuwar ɗauko shi ta kawo shi nan gidan, tare da cewa idan komai ya daidaita za ta zo ta ɗauki jaririn domin ta mai da shi ga iyayensa. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Yana gama karanta takardar ya ce, to wannan shine takaitaccen tarihin jinjirin nan Mahabir, wanda muka tsinci wannan takardar a tare da shi. Kuma da wannan ne muke roƙonku da cewa ko da yaushe ne idan ita wannan baiwar Allah ta dawo da zummar karɓar yaron, to za mu kawo ta nan wajen ku ta karɓi yaron su kamar yadda muka yi alkawari da ita. Yana kaiwa nan ya miƙe tsaye ya ɗauko wani ƙaton photo album na ajiyar hotunan tarihi na gidan marayu, sannan ya buɗe wani shafi ya ce, wannan hotunan su ma mun same su ne a jikin shawar ɗin jinjirin. A nan na gane har da ita dattijuwar matar a hoton. Kun ganta nan ma. Nan ya fara nuna musu, kowa yana gani cikin mamaki. Ya ce wannan daga ganin kamar su ita ce mamar jinjirin. Sannan ya ƙara nuna musu wani hoto wanda aka ɗauki Mahabir ɗin shi kaɗai yana ta barci abinsa. Tashin hankali ne ya ziyarci zuciyar Umaima a lokacin da ta ji abin da mutumin ke faɗa na zai raba ta da Mahabir ɗinta idan iyayensa suka zo karɓar abinsu. Wanda take ji duk duniya ba ta jin akwai abin da zai sa ta iya rabuwa da shi, don a shirye take da ta ba da ranta fansa ga jaririn. Ƙara ware idanunta Umaima ta yi a kan hoton tana kallon mahaifiyar Mahabir ɗin, wanda kowa ya ganta kuwa ya san tabbas ita ce dai mahaifiyarsa saboda kamar su ɗaya sak. Sannan kuma ga ita wannan dattijuwar matar da aka ce ita ta kawo shi a gefen maman Mahabir ɗin suna dariya aka ɗauki hoton. Maganar da ta ji Mu'azzam Sarakin na cewa ne ya sa hankalinta ya dawo jikinta kacokam. Shikenan Malam Muktar, babu komai. Allah ya kai mu lokacin dare da lafiya. Ai ka san shi cika alkawari abu ne mai muhimmancin gaske a dukkan rayuwar ɗan adam. Nan Mu'azzam Saraki dai ya cike fayil ɗin da shi Malam Muktar ɗin ya bashi da dai sauran duk abubuwan da ya kamata ya yi a lokacin gabaki ɗaya. Sannan da za su tafi kuma ya cika su da kyaututtuka su da marayun gidan. A lokacin kuma suka kamo hanya suka dawo gida. Suna shiga falon gidan kuwa Umaima ta yi saurin karɓar yaron daga hannun Anna tana murmushin murna. Ta shige ɗaki da shi ta goya shi ram a bayanta. Ta fito falo tana zagayawa da shi. Shi kuwa sai mutsu-mutsu yake yana ƙoƙarin tura hannunsa a baki. Ga alama mamansa yake son ya sha bai ishe shi ba. Anna kuwa sai binta da murmushi take yi kawai. Sannan Anna ɗin ta ɗauko wayarta ta fara gaya wa 'yan uwa da abokan arziki haihuwar. Nan da nan kuwa aka yi ta kiran iyayen jaririn ana musu murna, su kuma suna amshewa cikin farin ciki. Ranar kamar Umaima za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don tsabar murna. Nan Mu'azzam ya kirawo family doctor ɗinsu ya ce yana so ya siyo masa madarar da ya san ana ba wa jarirai idan ruwan nono ya ƙi zuwa. Ba ɗan lokaci ba sai ga shi kuwa doctor ɗin ya kawo madarar katan-katan. Shi ma ya yi mamakin ganin jinjirin nasu. Amma kuma da suka faɗa masa abin da suka faɗa wa sauran sai ya yarda shi ma, duba da shi kansa ma ya jima rabansa da garin. Sai kwanan nan ya dawo sakamakon canjin wajen aiki da ya samu. Nan aka haɗa wa bebi madara ita ya wuni yana sha abinsa. Washe gari kuwa abokanan Umaima suka yi ta zuwa ganin jinjiri. Kowa ya gan shi sai ya yi santin yaron matuƙa. 'Yan Katsina su matan a ranar suka fara durowa gidan har zuwa ranar suna, inda aka sha shagali na kece raini. Kusan sati aka yi ana shagalin bai ƙare ba. Hatta abokanan Mu'azzam Saraki sai da suka zo takanas don ganin jinjirin tare da ajiye masa kyaututtuka masu nauyin gaske. Gaskiya kan bebi ya samu dukiya ta ban mamaki. Shi yasa babansa Mu'azzam Saraki ya buɗe masa account kawai yana zuba masa kyautarsa da ya samu. Kullum Anna tana tare da Mahabir. Ita ma bacci ne kawai ke mai da ita ɗakinta, don ita ma tana matuƙar ƙaunar yaron. Haka suke rainon ɗan nasu cikin farin ciki har yau gashi ya yi watanni 6 cif.
Zuwa lokacin har ya karya kafarsa, wato ya fara rarrafawa. Abin dai gwanin ban sha'awa. A lokacin ne Anna ta koma Katsina cike da kewar Mahabir. Amma tun zuwan Mahabir gidan, Anna ba ta ɗaukar tsawon lokaci ba ta zo ba. Ba kamar da ba da za su yi ta fama da ita akan ta zo, amma sai ta ƙi. Waya cewarta jikin tsufa baya son tafiye-tafiye. Shi ma Mahabir ya fara sanin Anna. Shi yasa da ya ganta ta zo gidan har wani murna yake yi da zallan son ta ɗauke shi don ya tantance ta a yanzu. Kullum kyansa ƙara fitowa yake yi na jinin Larabawa. ‘Yan magana sun ce shekara ba ta gadon shekara. Yau har Mahabir ya cika shekaru 5 cif. A lokacin har an sanya shi a nursery school. A kwana a tashi har gashi ya gama nursery da primary har ya shiga secondary. Allah ya yi masa ƙwaƙwalwa sosai, shi ya sa ya suna a makarantarsu. Su kuwa abokanansa sai dai ka ji kawai suna cewa gifted Mahabir. Tun so Maimana zullumin yau ko gobe za a zo ɗaukar Mahabir har suka daina. Don ganin an share waɗannan shekaru haka, amma shiru babu labari. Kulawa kuwa ta fannin iyayensa kullum sai abin da ya ci gaba. Ta kai yanzu inda ya samu hutu shi da kansa yake matsawa dadinsa ya kai shi Katsina wajen Anna. Haka za su tafi su kai shi, shi da mominsa Umaima. Haka lokaci yake ta tafiya, kwanaki na zama shekara, har gashi Mahabir ya yi digiri ɗinsa da kuma masters ya gama duka. A lokacin ne kuma ya zama wani irin murɗaɗɗen mutum ƙarfafa, wato irin giant ɗin nan. Ya gama rikiɗewa ya zama handsome guy, wani muskilin mutum na ƙin ƙarawa, ɗan shekaru 29. A cikin satin nan ne kuma Mu'azzam Saraki ya tirsasa masa fara zuwa ofis ɗinsa, don shi zai yi murabus akan kujerarsa ya ɗora Mahabir a kai. A cewarsa yanzu ba kamar da ba ne, ayyukan za su yi masa yawa. Gara kawai ya tsaya kan fita ƙasashen wajensa yana fiddo da kayan business ɗinsa. Abin zai zamo masa da sauƙi, hatta lamuran gidajen mansa da na motocinsa duk ya damƙa ragamar komai ga Mahabir ɗin. ‘Yan mata kuwa komin nacinsu a gare shi, jin kansa da isarsa ba zai taɓa iya bari ya ɗaga kai ya dube su ba. Muddin ba shi ne ya so abin ba don karan kansa. Yau dai a matuƙar gaje Mahabir ya dawo gida. Parking ɗin motarsa ya yi, sannan ya sabo lab coat ɗinsa da briefcase ɗinsa. Fuskar nan a haɗe ya tura ƙofar falon nasu ya shiga. Ganin saman ƙofar ɗakin amminsa a rufe ya tabbatar masa da tana asibitin da ta ce masa za ta je ganin ɗiyar ƙawarta Nana. Ɗakinsa ya wuce ya cilla kayan hannunsa kan gado, sannan ya cire kayan jikinsa ya ɗaura towel iya ƙugunsa ya shige ban ɗaki. Yana fitowa ya ji wayarsa na ƙara. A ɗan kallon harara ya duba wayar don baya son wani abu ya gitto yanzu ya dame shi a yanda yake jin ya gaji sosai. Wayar ya ɗauko ya duba, ganin sunan Bash ne ya sa shi ɗan sakin fuskarsa kaɗan, sannan ya ɗaga ya ce, "Ya dai Bash, kun dawo ne?" Daga can ɓangaren Bash ya ce, "Kai Gifted, wallahi Muktar ɗan iska ne. Yau rabon Ivy ɗin nan na bikinsa da muka je ni da Mas'ud ba ƙaramin wahalar da mu yayi ba har da Imran. Tun safe fa sai yanzu ana Magrib muka dawo gida. Rabon Ivy ko masifa. Shi yasa na ce masa wallahi gobe weekend dole ka fito don a gama rabon nan da kai, kai ma ka ji yanda abin yake. Tunda gobe shine last day na rabon Ivy ɗin." Taɓe bakinsa yayi ya ce, "Haba guys, babu inda zan je don kuma kun sani. Ni gobe ma Keti zan je na ɗauko Annata." Da sauri Bash ya ce, "Kai dan Allah Gifted, wai da gaske kake? To in dai haka ne ni ma zan je, kawai ka jira ni. Dan na yi missing Anna wallahi sosai. Amma Allah ya sa dai ba jirgi za mu bi ba, dan na san ka kamar tsuntsu kake wajen yawo a sama." Ƙara taɓe bakinsa ya sake yi dan gajiya da ya yi da maganar, sannan ya ce, "Kar ka damu Bash, a mota za mu je in dai za ka. Amma wallahi kar ka min iskancin ka na African time, dan by 10 nake sa ran za mu wuce." Ya ce, "Ok, babu ji Gifted." Ajiye wayar ya yi ya ida goge sauran lemon ruwan da ke jikinsa da towel ɗin kansa. Sannan ya murza sanyayyen cream lotion ɗinsa ya fiddo wata baƙar riga irin ta shan iska mai gajeren hannu, inda ta bayyana masa kwantaccen gashin jikinsa lub-lub gwanin sha'awa. Sannan ya zira tirikwata ɗinsa. Fita ya yi zuwa dining table, nan ya iske fried rice wacce ta sha kayan ƙamshi, barbaje take da kifi sosai, dama shi haka yake son ganin fried rice, shi yasa abin da mominsa ta fi girka masa kenan, don ta san shi ne choice cook nashi a rayuwa. San baya wasa da cikinsa, shi yasa da ya zauna sosai ya ci abincin, sannan ya je ya yi brush ya nufi wajen gym ɗinsa, inda yake motsa jiki. Katon ɗaki ne babu abin da ke cikinsa sai kayan exercise manya da ƙananu. Ya kai awa ɗaya yana exercise a waje daban-daban. Shi yasa lokaci ɗaya wani irin mugun gumi ya jike shi sharkaf kamar wanda ya fito daga ruwa, duk da esin da ke wajen sama da guda biyar. Sai da ya ji ya gamsu, ya ji duk wata sauran gajiyar da ya kwaso ta ware.
Sannan ya fito yana share zufa a saman fuskarsa da kuma jikinsa. Nan ya fito ya koma cikin swimming pool ya yi iyo son ransa. Sannan ya koma ɗakinsa ya canzo wasu ƙananan kaya mai gajeren hannu wanda ta bayyana masa shatin murɗa-murɗan dantsansa na mai ji da ƙarfi. Ya zarmi kullum motarsa ya fito. Yana shirin shiga motar kenan ya ga shigowar motar maminsa. Da sauri ya nufi wajen cikin takunsa na son ganin momin nasa. Amma lokaci ɗaya ya tsaya cak don ganin wacce suke tare da ita a gefenta. Tuni ya ƙara ɗaure ɗaurariyar fuskarsa katamau. Ita kuwa Hannat sai wani fari take masa da idanunta tana karye-karye. Wani dogon tsaki ya ja ya yi kamar bai ma ga momin nasa ba. Yana shirin yin kwana ya shige motarsa ya ji momin nasa ta ce, "A'a, Mahabir, baka ga momin taka ba ne? Ba welcome ba komai, alhalin ka taho kuma sai ka juya." A hankali ya juyo ya sauke zafafan idanuwansa a fuskar Hannat a wulakance na kallon raini. Daga cikin lokaci kankani ya yi hakan, ita kuwa momin tasa bata ma lura da shi ba da abin da yake yi. Lokacin ta juya don ta ɗauko jakarta daga cikin motar tata da ta baro ta. Isa ya yi wajen momin ya amshi jakar hannunta ya ce, "Welcome, mommy." Dubansa ta yi a wasanci ta ce masa, "Mahabir, ba zan amsa ba, in dai kana gani na kai kamar baka ganni ba. Kana shirin ficewarka ko?" Ya ce, "Oh mommy, please, I'm so sorry. Wani abu ne ya ɗauke min hankali shi yasa. Please my mom, kin yi haƙurin ko?" Ya ƙarashe maganar yana langwabar da kansa tare da amsar jakar hannun nata, ya haɗa da hannayensa alamun sorry. Murmushi ta yi ta ce, "To shi kenan naji, amma da kake shirin fita haka da sauri ina za ka je? Dan da alama yanzu ka dawo daga ofis ko hutawa baka samu kayi ba, amma kuma kake shirin ficewa." Shafa kwantacciyar sumar kansa yayi ya ɗan turo baki kaɗan sannan ya manna mata jakarta a hannunta ya ce, "Ƙwarai mommy, yanzu nan zan dawo, ba wai jimawa zan yi ba dan Allah." Da sauri ya juya ya shiga motarsa ya bata wuta ya fice daga ariyar wajen. Dan baya son ganin nataccen kallon da Hannat take masa. Hannat da kallo ta bishi tana fatan a ce yau gashi dai Mahabir ya zama mallakinta. Da ta gama morewa ƙuruciyarta kuwa na mallakar wannan giant man ɗin mai raunata zuciyar 'ya macen da ta sake ta yi arba da shi ko a shirye ko ba a shirye ba. Hasali, ita fa kwata-kwata bata san Mahabir ba sai a cikin satin nan da ta zo hutu wajen mominta daga gidan babanta. Da yake ba sa tare da baban nata a yanzu. Kuma ita momin tata aminiyar mom ɗin Mahabir ɗin ce, tare ma suke business ɗinsu. A ranar da ta zo ta iske momin nata na shirin zuwa gidansu shine ta biyo ta a yinin ranar da suka yi a gidansu Mahabir ɗin har yayi daidai da lokacin dawowarsa daga ofis. A nan ta gan shi lokaci ɗaya ta rikice da ganin halittar kyawunsa. Kwana 3 nan da zuwan ta kede wajen mamar tata, to fa kullum sai ta zo gidan. Tun safe ba ta komawa sai ya dawo ta gan shi, sannan take samun nutsuwa da ƙarfin gwiwar komawar ta gida. Tun baya lura da manufarta a kansa har ta kai ga ya lura ta hanyar alamomin da take nuna masa a aikace. Hakan ya sa ko ganinta ba shi da ra'ayi idan ta je gidan nasu. Don a rayuwa ya tsani macen da take ballagazar da kanta ga namiji, shi ya sa sam bai da ra'ayin yin soyayya da yarinyar Hausa Fulani. Don ganin su yake duk ɗaya ne babu kamun kai. Shi yasa yake ɗan daurewa yake kula wata friend ɗinsa wato Blessing Tommy wacce take matuƙar ƙaunarsa kamar ta mutu. Don lokacin da suna cikin school ma ita ta nace da shi har kuma yanzu da suka ƙare karatun. Don wani lokacin ma har gida take zuwa neman sa. Jiki a sanyaye Hannat ta bi momi cikin gidan bayan ta ga ficewar motarsa daga gidan. Ita kanta ta san dai Mahabir ba ta gabansa. Zama ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya tana tsinewa so a zuciyarta da ya kai ta inda ba ta da galihu a muhallin wajen. Haka ta wuni a gidan har dare yayi bata ji dawowarsa ba. Dolenta kuwa ba dan taso ba ta haƙura da ta ga babu sarki sai Allah har ƙarfe 10 saura. Dole ta kira direban su ya zo suka tafi gida. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Mahabir wanda Zizin Fasaha ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.